Jama'a, assalamu alaikum. A cikin wannan makon ne shugaba Barack Obama na Amurka ya kai ziyararsa ta farko zuwa wani masallaci a nan cikin Amurka. Ba wai bai taba kai ziyara zuwa masallatai ba, amma wannan shine karo na farko da ya ziyarci wani masallaci a nan cikin Amurka. Inda ya ziyarta shine babban masallacin nan da ke garin Baltimore a jihar Maryland mai makwabtaka da nan birnin Washington DC. Ga kaɗan daga cikin irin abubuwan da shugaba Obama ya faɗi lokacin wannan ziyara tasa.
Please be seated. This mosque, like so many in our country, is an all-American story.
Wannan masallaci, kamar saura da dama a ƙasarmu, labarin sa labarin Amurka ne.
You serve thousands of
Kun kasance ɓangaren wannan birni na kusan shekaru 50. Dubban iyalai sun halarci wannan masallacin.
Who've worked to become proud American citizens. Now, a lot of Americans have never visited a mosque.
Amurkawa da yawa ba su taɓa ziyartar masallaci ba. Ga waɗanda suke kallon mu yau waɗanda ba su taɓa shiga masallaci ba, ku tuna yadda cocin ku ko wurin ibadar ku suke. To haka masallaci yake.
This is where families come to worship.
Nan ne iyalai suke zuwa domin ibada, su bayyana ƙaunarsu ga Allah da kuma junansu.
There's a school where teachers open young minds.
Nan ne malamai ke koyar da yara ƙanana, su buɗe musu kunnuwa da ƙwaƙwalwa, su koya musu wasanni na ƙwallon ƙafa ko ƙwallon kwando. 'Yan scout maza da mata sukan haɗu a nan suna karanta alkawari ga ƙasa.
With interfaith dialogues,
Ta hanyar tattaunawa tsakanin mabiya addinai, kuna gina gadar da take haɗe kawuna da mabiya addinai kamar Kirista da Yahudawa.
Serves the needy, regardless of their faith.
Akwai mambobin wannan masallaci da suke shiga cikin sauran al'umma suna ayyukan gayya na tabbatar da adalci da raya ƙasa. A matsayinku na masu jefa ƙuri'a, kuna zuwa nan domin ganawa da 'yan takara.
As one of your members said, just look at the
Kamar yadda wani memba na wannan masallaci ya faɗa, ka dube mu, mu ma cikakkun Amurkawa ne.
Words that Muslim
A saboda haka, abu na farko da nake son faɗa shine kalmomi biyu da Amurka musulmi ba su saba ji sosai ba: godiya gare ku. Muna gode muku saboda sadaukar da kai ga al'ummarku. Muna gode muku domin kyautata rayuwar maƙwabtanku da kuma taimakawa wajen tabbatar da ci gaba da kasancewar mu Amurkawa
and united as one American
ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Muna godiya ƙwarai da haka. To, kaɗan kenan daga cikin irin kalaman shugaba Barack Obama a wannan masallaci na garin Baltimore da ke jihar Maryland. Babban dalilin da ya sa shugaban ya kai wannan ziyara shine sassautowa ko kuma kawar da irin zafafan kalamu da suke fitowa musamman daga bakin shugabannin siyasa da ke ƙara azizi ta bambancin addini a wannan ƙasa. Ibrahim Alfa Ahmed ne daga Washington DC.